Ga wanda ya fahimci waye Allah, ba zai taɓa mamakin samun arziki ga kowane mutum ba. Sai dai in mutum ya zama tinkiya, tinkiyar ma balama wadda ta kasa bambance daɗin dusa ko ƙaiƙayi.
In kuna da hanyar kuɓutar da ni, zan iya amincewa.
Na san bai amince. Shi ne dalilin da zai sa ba zai taɓa amincewa da mu ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu Umma, kina ganin idan muka sai mun yi haka ne har za mu kashe shi? Ba za mu iya bin ta wani hanya ba?
Girma Multimedia Investment Limited tare da Wonderful Mobiton Nigeria Limited ke gabatar da shiri mai dogon zango, Rai da Numfashi.
Ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba.
Da kyau, yanzu muka shirya salon kwa masa kuɗin, sai na ga babu ko naira cikin lalitar su.
Me bambancin ka da akuya?
Rai da Numfashi.
A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi nan ba ya kirawo ki.
Ni mugu ne, ina son mugu dan uwana, amma Shawo ya zambace ni, ni ban zambace shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rai da Numfashi, shiri mai dogon zango.
Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Yalla bai soja.
In kisan kanka ke so ka tafi san bisa mana.
To fada tana maraba da kai. Muna son mu ga rinka ganin ku a nan gona tare da ku da lokaci.
Wannan takardar gona ta ce ta bakin gulbi.
To.
Wadda na siya a wajen kawun abokina.
To yanzu abin da za a yi sai a ci gaba da abin da ya kamata a yi, domin saboda na san maganan ga yadda za ta zama mana. Shi yasa duk wanda ke nan na sallame kowa ce zo su tafiyar su. Maganan mu ne cikin gida na gemu da gemu. Duk manya ne kuma mun komai mu yi mu kashe mu rufe, ko ba haka ba? Kan mu zo a samu wani jituwa ya labai, sai ka ci gaba da bayanin ka. Mu zauna dan gaban ku shi na ma kun gashi a nan gurin hatsi bai zauna ba, na ce ban da hatsi ya tafiyar sa.
Wato kai ne ka sayi gona ta har kai mata shaidar mallaka ko?
A ranka daɗe, ranka daɗe sa. Ni fa duk zancen wata mallaka ko wani abu, gonan nan ko kuɗi na zuba ba a rage ko kaɗan, ga shi da tafi.
A wajen wa ka siya?
Ranka daɗe, ga shi ranka
Kace ba rage, kace ba rage kwai.
To me ka rage?
Sai kuma ni da aka yi daren mikiya rana tsaka aka yi ƙwace. To ba ku sani ba, tunin ni na saida ta a gurin mutanen da kayansu ba zai taɓa ba. Ehe.
Ina shaidar takardar siyan gonarka?
Ya kuma ranka daɗe sa har a ce kuma Ka a sayi gona mu a nan a ce sai an nuna wata zancen takardar shaida.
To tunda baka da shaida a nan, za mu tafi da kai bariki, in ya so sai ka nuna mana shaidar taka a can.
A'a, ran kai da ai mun afuwa don girman Allah, akwai maganin gidan mai sikeli da nake karɓo shi kullum nake sha. In sha da safe, in sha da rana, in sha da daddare. Kaga in ban sha shi ba wallahi tallahi.
Ba maganin mai sikeli ba, ko me kake sha za mu je ka nuna mana shaidar ka a bariki, amma ba a nan ba.
Ran kai dai magana za ka yi.
Ake mun gano kana hannun yalla bai.
Maganar basir ɗin nan saboda in ban sha ba basir ne ga da zai fito haka yake mun haka.
Kake neman aure, kake neman aure. Kai don Allah ka bar wannan magana.
Ba matsala. Ko haka yake ni zan karɓo zan kai maka. Kuma a bariki ai za a samu maganin basir ko?
Bari ku bar maganan mata.
Ta yaya?
Fito, fito, fito. Za a yi ta ta ƙare a cikin gidan nan. Ba zan taɓa yallamanta wannan abun ba. Shi ne watan. Eh, ba shakka. To zai shigo.
A Sadiya, ya aka yi ne? Yaya?
Ni ba zan yadda a rinka wannan yi min wannan maƙarƙashiya a cikin gidan nan ba. Dubi. Dubi hannunta. Sai idan an yi magana ka ce mun ba kai ka siya ba. Zan taɓa yadda ne? To wallahi ba zai yi ba. Wallahi tallahi da sake a cikin gidan nan.
A a wai ke Sadiya, wai yaushe zaki hankali ne?
Ni ba zan taɓa yadda da wannan abu ba.
Yanzu ke da wannan yarinya kike kishi? Annabi ne fa ya ce mu karamta baƙo, mu girmama baƙo, ko ba haka ba ne? Mu mutunta baƙo, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
Yaya za a yi yarinya baƙuwan mu ce yau idan na batta da yunwa mai kina aka yi? Hmm? Me yasa ke ba za ki hankali ba?
Haka ne amma kullum fa haka kake yi min, ka rinka kashe ni da ayoyin Ubangiji, jiki na dai in mutu. Kullum haka ake mun. Ni tafiya zan yi garinmu. Tafiya ta ni zan yi. Ni tafiya zan yi.
Ke zo zo zo. Yanzu ke ina Suhaila?
Na'am.
Ai ai. Ita ce dai matsalar ki?
Eh, ita ce.
Yalla bai, duk ba haka za a kai wannan magana ba. Ai ta wannan abu bai dace ba a matsayinka na babba, kuma da ka zo mana da fuska na annuri na dan uwanmu ne, ko ba haka ba ne? Saboda haka don Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu rufe wannan zancen, bata maka an bata maka, sai mu gyara duk abin da za mu yi a gama, eh, a yafe kowa ya tafi ya sa.
Eh, amma fa zancen sulhun nan da ake ci a dawo ne fa duk aje shi a gefe a dawo mana dukiya ta shi ne ya dace kurin.
Eh, wanda na gonan?
Dukiya ta mana ta gona.
A ka je dawo kan maganan kuɗin gonan ba a kuɗin gonan yallaɓai kenan.
A'a, ni fa kai nake gayawa. Ni fa kai nake gayawa.
Ai ya saka ce ni.
To ba da kai nake magana ba, alaikum salamu.
Salamu alaikum.
A
Salamu Allah. Kina ina ne?
liman?
To dan tsaya nan, tsaya nan.
A
A Allah ya taimake ka. Ga ajiyar ku nan. Na kawo ta.
haka muka yi da kai?
Ga ta.
Haka muka yi.
Ha.
Tambaya kace zaka je bindi ka je ka tambayi ko ka warware.
To ai na tambayo sai na gano cewa wannan yarinya aje ta ba abinci ma zunubi ne babba. Saboda haka ka bani ne akan dinga ci da ita, kuma ni yanzu na fuskanci cewa bani da ƙarfin ci da ita. Don haka shine yanzu na kawo ta.
Amma ka ɗauke ta.
Suhaila?
Bashir, dama kun san juna ne da ita?
Ya wuce sanin juna. Suhaila, me ya kawo ki garin nan?
To ai in dai wannan yarinya ce a nan garin ba ta da ɗan uwa ko ɗaya. Ni ne uwarta, ni ne ubanta. To gama wanda ya kawo ta wanda suka zo tare, ya wanda ya ce da shi ne wai ƙanin babanta, ya tattara da daddare sun kwashe kansu bar garin gaba ɗaya, sun gudu sun bar ta ita kaɗai. Bari har magana aure ake yi.
Yanzu mu a ranka ɗaya magana ake ma yanzu. Ake ta furin fujima yanda a tsakaninmu za a fidda miji. Ga ita eh eh.
Yanzu mutum uku ne fa wanda suka ba da kuɗi an karɓa, babanta ya tafi da shi. Kuma a cikin wa'annan har da ni ma na abu saboda in talibi rayuwarta.
Wato yanzu ku uku kuka biya sadakin ta ko?
Ƙwarai ƙwarai kaɗai muna ciki dumu dumu.
To yayi kyau. Ku haɗa da ni na huɗu, sannan ku ƙara da na biyar a birni da ba ku san ma ko waye shi.
Eh. To ni ranka ɗaya na fita ma na ciki.
Kana ci.
Allah ka tsaya.
Ƙyale wa'annan guda biyu ciki.
Ai magana za a yi.
Kai, ka daina nuna ni.
Magana za a yi.
Eh.
In dai haka ne gaskiyar magana da ita da alkudus ɗin baban nata za mu ne ta da miji saboda an yi yaudara a cikin wannan harka. Ita ma wannan yarin wannan da ke ganin shi ɗaya ne yarinya ce, wallahi ba mai iya mata.
Ta ƙashi.
A cikin birni abin ta baka kenan sai ya labai.
Ina mai Ba haka abun yake ba. Ina tabbatar muku da cewa Suhaila mutuniyar kirki ce.
A'a, ranka daɗe sa. Yaya mutumin da ya haɗa sadakin mutum biyar a kansa sannan ka ce kuma mutumin kirki ne?
To ai garin banza a farau faran banza yake tafiya.
Kaga Markabu, kana son ka ringa musu da yallaɓai in yi magana kana musu.
Gashi wannan a dafa, na ga rana ta yi. Maryam ungo, yi sauri ki siyo muku mai. Sai a yi tunda na ga da akwai yaji ko?
Akwai yaji.
To, wallahi garejin ne tun safe a zaune muke.
Allah shi albarka. To ya za a yi? Na gaya maka ni wani abu fa ya dame ni. Wallahi tallahi abin ya dame ni, ya dame ni ba kaɗan ba. Ba dan ko baka duba fa ka gani. Yanzu fa Maryam fa saura wata 3 fa bikinta. Ban san yadda za mu yi ba.
Dan Allah mama ki daina wannan maganar. In Allah yadda Allah zai hore komai a yi shi.
Ai dole fa in yi wannan magana. Dole kuma ya dame ni. Ba dan komai fa ka duba ka gani ina fa da ƴan uwa. Masu hali kai kanka ka sani. Amma ba su da zuciyar su yi. Kai kuma dangin mahaifinka masu zuciyar su yi, su kuma babu abun. Ka gani? Ai dole mutum ya shiga damuwa.
To ya za a yi mama abin da ba naka ba. Allah zai hore mana in Allah ya yarda. Ko waye ne?
A tashi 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 tashi. Ai daga can garejin nake. Aka ce baka nan ka taho gida.
Eh, na taho gida kawo mama saƙo.
To shine na biyo ka gidan. 2,000 zaka bani.
2,000 kuma?
Eh mana. Ba ni mana, ka san ba zama na zo yi ba.
Wallahi iya abin da suka rage min kenan ni a jikina.
Nawa ne? Murtala 3 da 10?
Eh.
To da ka ce ashe kai baka isa neman aure ba ma. Kake ɓata kanka lokaci. To abin da zan gaya maka, daga yau babu kai babu yata. Kar in sake ganin ka da ita. In kuma ba haka ba, ran kowa sai ya ɓaci. Tunda na fuskanci kai ba mutumin arziki ba ne. Duk sanda na zo gurinka neman wani abu sai ka nemi abin da zaka so samun zuciyata ka hana ni. Yake asara ko sigari na sha. Ba zan ɗebo ƙahuwa na masu albarka in zo nan ba in tako a banza.
Allah ya shirya.
Abin da zai yi. Kai ban ga kyan wuri a kunna ba. Ina. Bashir, ina so in gaya maka.
Na'am.
Tun wuri ka rabu da yarinyar nan.
Kaga roka uwan layi. Eh, mai tsallake mugun magangari, tsallake mugun magangari ko sai kura. Eh, wuyar abun ba a saba ba, in an saba ma sai an jure. Tunda kake ko sau ɗaya ka taɓa ji na ce ka haƙura da kwankwaɗon ruwa?
A'a.
A to. To ai mu ba kwalaba ba za ta ga ƙarshen mu ba, sai dai mu mu ga ƙarshen kwalaba.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da kai yanzu in mun yi tatil mun ɗakire kar mu shigo da rana saboda kai yara su riƙa kallon mu.
Gaskiya ne.
Bara na je, bana ma na je garin jefan zan jefi shaiɗan sai ka kauce ake shi sa ban same shi ba.
Wato ka san wani abu Alhaji?
Eh.
Ai daga wajen yaron nan nake wanda yake son yan wajena.
Eh.
Wai na nemi 2,000 a gurin yaron nan. Wai ya hana ni sai ya zaro ₦70 wai take nan da shi.
Ka karɓa?
Fuska ma na yi dan gara raba adai da makami.
To ai laifinka ne duk wannan iskancin da ake maka kai ka jawo. Haka kawai ka rabu da matan nan da kuka rabu kuma ta ɗauki ‘yarka ta tafi da ita tun tana ƙarama ta yaye ta ta zama kadara, yanzu ta zo munzalin da za a nemi kuɗi da ita, amma saboda ya san ba kai ne wanda zai ba shi ‘yar ba, shi yasa suke ma wannan waƙa ka tashi din suke raina ka.
Allah Alhaji.
A kwacewa mana, tunda ai duk ɗa da ka sani yana so a ce ga gidan ubansa, ta zauna a gidan ubanta ma, ai ƙwace ma aka yi.
Kuma haka ne magana ka.
To sai ka da yarka kawai in za ka da yarka.
Eh. Kai, ka ji wani mugun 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 kyaure? Anya ku suna gidan? Kai. Kan talalu. Ina jin ba sa nan. Ba kowa ma a gidan.
Ki gaida gida. Yawwa. Eh, ki gaishe su da kyau da kyau. Ko me yake ciki kuma? Insha Allah zan yi miki waya. Sauka lafiya.
Wayo Allah mahaukaci.
Mahaukaci kuma. A ina?
Ubanki ne mahaukacin?
Na san koma menene, bari in shiga ka maka 1000 ka tafi shikenan dai, ko dan bana son hayaniya.
Yau ke kin isa? Kina da kuɗin da zaki bani? Magana ce yau zuwa ne a bani ƴata dole in tafi da ita.
Baka ya? Kai zan bawa ya? Mutumin da ba shi da tarbiyya zan bawa yarinya ya riƙe? Allah ya kiyaye.
Ai ko babu wanda ya isa ya raba ni da ƴata, dole ne tilas a bani ƴata in tafi da ita.
Kada a ce min mahaifin Suhaila.
Ni ne nan, ni ne ubanta, ba ta da wani mahaifi bayan ni a faɗin ƙasar nan.
Na kasa samun layin kowa a gida. Ki ƙoƙari ki je, ki gaya musu halin da ake ciki. Kin ji ko? Ki ce maza maza a zo domin ni kaɗai ce a gida, i sauri.
Zo ki wuce munafuka.
Ka ga dai ne mata tsawa, kar ka kuskura ka ce za ka yi hannu jikin kanwata. Wuce ki tafi. I sauri ki ce maza maza a zo.
A soke ni a yi tsire da ni. Ni dai dole sai an bani ƴata. Ehe, ai kan gaskiya ta nake.
Malam, ka fita ka bar mun gida, ka fita ƙofar gida in jiran za ka yi ka jira. Dan ba zai yi mu zauna ni da kai a cikin gida babu kowa ba da wannan halin irin naka. Da yanzu ma ban sani ba ko a bigen kake. Ka fita fa na gaya maka, in ba haka ba zan maka ihu. Malam, na gaya maka fa, wallahi idan ba za ka fita ba, in har ka yadda na riga ka fita wajen nan, wallahi zan maka ihu ce ga kwarto a cikin gidana. Wallahi sai an ma dukan tsiya tukunna ba kafin nuna na san ka.
Au, zuban mu da mutunci zaki da kimata da mutunci na a garin nan kowa yana gariya da daraja da ke kake har mijin naki na bi ku kima da daraja a idan mutane a garin nan.
Kai din?
Kware kuwa.
To shikenan, bari in nuna maka cewa mu da kai wa wani daraja, bari in riga ka fita wajen. Allah ka bari in riga ka fita wajen. Bari in riga ka fita wajen.
Aha, kin yi a banza. Ina nan. Duk ma wanda zai wuce ta gidan nan yau ba hanya, sai da mutum ya wuce sama.
Suhaila, sanda zuwa, ke ce a tafi?
Eh Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Hajiya, babana na nan kuwa?
Kai, babanki yau ai ko karyawa ma bai yi a gidan nan ba ya fice. Kuma ba na ji tare ma suka fita da Alhaji.
Baba kuma da sammako ko ina yayi oho.
Allah sa dai lafiya ko?
A lafiya lau, dama na zo in duba shi ne in gaishe shi kuma in ga yadda yake.
Allah ya miki albarka, Allah ya baki ƴaƴan da ke ma za su yi miki wannan biyayya da kike wa mahaifanki.
Amin ya Allah.
Madalla.
Wa alaikum assalam. Na ce yaya kin gaya baban ya taho? Bai zo ba har yanzu. Ai bari wayo na masa da dubara na samu na lallaba, yana can ya fita waje, na rufe gidana. Amin, mun saba ganin irin wannan. A mun saba gani.
A'a. Ina zuwa haka?
Wurin ka zan je.
To daga ina kike?
Dama ba na gaya maka tun shekaran jiya ina gidan yayan Umma ba?
Ke dama duk wayar da muke yi kina can kenan?
Eh mana.
To ina za ki yanzu?
Eh, dama mijinta ne bani kuɗi shine na yi maka siyayya.
Tsaraba. Kai, amma na gode sosai. To mu je in taka miki. Duk da dai kin ga daga aiki nake dukun dukun nake.
Ai to wannan kayan sun fiye maka kyau dan da ba su ba.
Allah.
Wallahi.
To mu je irin taka miki.
Ai duk wannan maganganun da suka faɗa duk ƙarya ce, ya za su yi da ita? Ƙarya kawai suke gaya maka.
To, na ji yanzu Alhaji, idan na ɗauko yarinyar nan, a ina zan saka ta?
Eh. A kai ina kake da zama? Kai bari ma an gaya maka ma kan kat ni yarinyar nan da za ka haƙura ni santa nake zan aure ta, ka ban ita kawai.
Ah, to ai shikenan.
Faduwa ta zo daidai da zama.
To idan har ka ban ita kuma kullum zan riƙa baka kuɗi. To a karan banza ma nake baka kuɗi, ballantana yanzu ka ban ita, in ka ban ita zan riƙa baka 5,000 zuwa ƙasa.
Kayi alƙawari.
Kullum ka tambaye ni kuɗi.
Kayi alƙawari, Alhaji.
Kware kuwa, kai ma kai alƙawari zaka ban.
Na ma baka ita kaji.
An gama.
Haba Alhaji.
Yanzu ma mu je mu baka.
To mu je mana.
Mu je ka karɓa. 5,000 biyar sau.
Wannan ma fa abin dubawa ne, amma sai yadda ka gani.
Ta yaya za in ɗauki ‘'yata in baka? Mutumin da tun da muka rabu da kai tana ‘'yar ƙaramarta ko yaya ta ba ai ba, baka ƙara aure ba har yau.
To yaya in ne mata magana sannan kina mata wasu tambayoyi daban kuma?
Ha'a. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare.